Musulunci ya fi yaɗuwa a duniya in ana zaman lafiya fiye da in ana yaƙi. Fiye da in ana me? Yaƙi. Ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya ita ce ƙasar Indonesia. Ƙasar Indonesia sun fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya. A tarihi ba taɓa yaƙi a ƙasar ba. Ba taɓa mai ba? Yaƙi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sulhu Hudaybiya da kafiran Makka, a shekara ɗaya waɗanda suka musulunta sun fi adadin waɗanda suka musulunta a shekara 10. Saboda an zauna mai lafiya. Ya zo nan wa'azin da muke da fada ake yi a garin za mu yi? Kenan ba za a samu yada Islam ba sai ana zaman lafiya. Shi kuma Allah yana da hanyoyinsa da yawa da zai yada musulunci. Ku ga abin da ya faru a Aljazair, ga yanan ko ina kafafen yada labarai. Mage ta jawo sanadiyar musuluntar dubban mutane. Mage a Aljazair. Ko yau ɗin nan sai da na kalli kilif din ya kai sau biyu ko sau uku saboda wani irin farin ciki da nake ji a cikin zuciyata. Limami yana limancin sallar tarawih, yana zuba ƙira'a. Mage da ta ji daɗin ƙira'a kawai sai ta shigo cikin masallaci da ƙira'a ta ratsa ta. Kawai da ta shigo sai ta fara zagaye liman, ta ɗan kama rigar shi ta nan, ta ɗan kama ta nan. Liman zuba tilawa yake. Kai mage da tilawa ta ratsa ta, ta ratsa ta, sai ta ga daga can ƙasa bai yi ba. Da ta daka tsalle sai jikin hannun liman nan ya ɗora dama akan hagu. Liman yana jin mage ta dako ta tsallako, to limamin ahalin sunna ne, ba ɗan bid'a ba ne. Yo limamin bid'a mage ta yi tsalle ta hawo kafaɗa sa ana sallah, sanda zai yi ihu ya wurgar da ita ya ce billahi lazi an yi mana jifa a masallacin nan. Sai ce jifa sake. Sai ce ai kota aka yi. Ina limamin bid'a ne. To amma limamin me? Limamin sunna ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah yayi sujada, yaro ƙarami ya rarrafe zo ya haye wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron ya ta wasansa akan wuyan annabi. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujada ba sai da yaron ya gaji da wasa ya sauka da kanshi. Wani sahabi ya ce muka jira muka jira, kai na jini ba zan iya dorewa ba, ya ce na daga kaina na leko, na ga sujada ta ki ta gari, kawai sai na ga wani yaro ne ya fa'i wuyan manzon Allah yana wasa. Amma saboda ƙaunar yara ƙanana da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ture yaron ko ya sauke shi ba, sai da yaron ya gaji ya sauka sannan ya dago da garku. Bayan ya gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sa'a, dokin naka ba mai tutsu ba ne. To da wuyan limamin bid'a ya hau da ya ga doki mai tutsu a ranar. Wallahi wannan limami da kuliyar nan ta dako ta hau kan abu nan shi, kawai yana ci gaba da karatunsa ko leƙawa ya kalle ta bai ba, sai daga ɗaya hannunsa sai ɗora a kanta, sai zama tana tsakanin hannayensa guda biyu, yana kamar yana shafa ta, tilawa yake zubawa malam, tilawa yake zuba. Magir garin sai ta sake ƙara tsalle, kawai sai ta hau kan kafaɗa shi. Da ta hau kan kafaɗa shi, ita ma magen sai ta juya sai ta kalli alƙibla. Wallahi sai ta juya ta kalli alƙibla. Liman tilawarsa kawai yake. Bayan ta kalli alƙibla ta sha ƙira'a, sai ta yi wa limamin kiss a kumatu. Yanzu wannan kiss ana kiran shi golden kiss. Sau biyu tana sumbantarsa, kyamara tana ɗauka ana sallah, ba wanda ya san haka zai faru. Bayan ta masa kiss sau biyu, ta gwada masa ta yaba da wannan karatun Qur'ani, ta yaba da Qur'anin da ta ji, sai ta dirko. Tana dirkowa sai ta zagaya cikin sahu ta tafi abinta. Wannan abu da ake kwabarin sai turawan duniya suka gani. A cikin gajeren lokaci sama da mutum biliyan sai da suka kalli wannan kilif din. Kamin a kwana ɗaya zuwa na biyu sama da mutum biliyan 1.5 sun kalla. Kamin a kwana na biyu zuwa uku sama da biliyan 3 sun karɓa. Yanzu wa yanzu banda Allah babu wanda ya san adadin waɗanda suka kalli wannan kilif a duniya. Turawa da da ake bata musu musulunci ana cewa addinin marasa imani ne, marasa tausayi, addinin 'yan ta'adda. Suka ce wannan ba addinin 'yan ta'adda ba ne, addinin tausayi, addinin ƙauna. Liman yana sallah ya nuna wa kuliya ƙauna da tausayi. Kai wannan addinin gaskiya ne. Arnan da suka karɓi kalmar shahada a cikin Ramadan ɗin banda Allah babu wanda ya san iyakarsu a duniya.